Sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani dai, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar yadda kuke gani, har yanzu dai muna gidan wannan kaka namu, wato Ƙaura Bada Uban Audu Uban Muntari. Kuma ga wanda ya tunzura maza suka nemi su yi ta'adi. Mune maka barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Za mu so mu ji tare da wa muke.
Kuna tare da Sama'ila Mai Komo, sarkin komon 'yan ɗakan Katsina, hakimin Dutsen Ma.
Sama'ila Mai Komo, a ce Sama'ila Mai Komo ya kai shekara nawa da fara wannan harka?
Eh, wannan harka na fara ta zuwa 32, shekara 32 kenan.
Shekara 32 ana yi.
Eh.
Na'am. To, Sama Mai Komo, shi wannan komo an gada ne ko kawai takakawa aka yi? Ka san wani burge shi abin ke yi. Yanzu akwai wanda bai gaji komo ba, bai da alaka da komo, amma zai ga yadda ake yin abin sai ya burge shi, sai ya ce ina so in zama yaron Sama Mai Komo.
Haka ne.
Ta yiwu ma wani baka san shi ba, amma sai shi yaron Sama Mai Komo ne. Wannan abin an gada a gida ne ko takakawa aka yi?
Ai wannan abu ba ma gadon ba, gadon gado akai.
Na'am. Wato uba yayi, kaka yayi, kakan kaka yayi.
Idan kana jin ana faɗin Barau Mai Komo, makaɗan sarkin Katsina Dikko.
Kayya. Babban magana.
Shi Barau Mai Komo, shi ya haihi babana. Kaga babana ya gada ga Barau Mai Komo.
Ga Barau Mai Komo.
Ni kuma na gada ga babana.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi kuma Barau Mai Komo shine uban gidan Iran Komo, makaɗin sarkin Katsina.
Babban magana. Ira Mai Komo.
Za ka ji yana bayani cikin waƙayar ɗan shalle, ana cewa wa ya koya ma wannan, zai ce ya rasu Barau. A ina aka yi shi? Ya ce a Daba. To ni wannan Barau ɗin shi ya haihi babana.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kaji.
Babanka yayi Ira Mai Komo yayi alaka da kakanka.
Da kakana Barau Mai Komo ba tare suke, yaron shi ne.
Ashe Sama ba banza ba kake tunzura ɗiyan maza kenan.
Babu laifi.
Ka san wani makaɗin, wani maroƙin Shagari mai kiɗan bishi yana cewa wai in ka gaji karatu kai karatu, in ka gaji kiɗa kai kiɗa, in ka gaji sata amma ka sata, ba laifi ba ne, gado ne.
Koya za ka yi ɗan yi ko kaɗan ne. Haka ne.
Sama, daga lokacin da ka fara komo zuwa yau, ka san an ce akwai nasara, akwai kishiyar nasara, wato ƙalubale.
Insha Allah.
Akwai nasarar da zaka iya tuna wadda har yanzu in ka tuna abin da ya maka daɗi, wanda wannan komon shi ya ja maka wannan nasarar?
Ƙwarai maka.
Na misali.
To shi wannan komo, nasarar da na samu, ko in ce kyauta wadda na samu ta yi man daɗi. Na ɗaya, akwai wanda ya biya man sadakin mata da kuɗin toshi da kuɗin jin magana da kuɗin goro da kuɗin ɗauko ta da kuma buhun masara.
Na'am. Babban magana.
To ka san duk irin kyautar da za a yi ma duniya, ai babu kamar ta mutum.
Babu kamar Babu.
To wannan kyauta an bani awaki, shanu, tumaki, mota, mashin duka. To amma wannan kyauta ita fi min daɗi.
Ma rai.
Ha, to ai mutum ne fa aka ban.
Sun kutukum.
Shi kuma wannan wanda ya min wannan abu shine Sarki Shehu, aminin Ƙaura wannan Bada wanda muke tare da shi, wanda muke gidan shi.
Sama, an sani masu irin harka taku, ko kiɗan komo ko kiɗan bishi, kowace irin ganga dai wadda maza ake kaɗa ma ita, akan samu ƙalubale a ciki.
Eh, gaskiya.
Ƙalubalen nan yana iya zama ƙila ko misali ma'aikata su kama mutum, ko ya zo wurin wasa a yi faɗa, ko a kashe wani, ko wani abu mai kama da haka. Ka taɓa ganin irin wannan ƙalubalen ko ka fuskance shi?
To shi irin ƙalubalen da muke gani, sai dai akasin akwai tafiyan da muka taɓa yi, mun je za mu ɗora wasa a gidan, aka yi rasuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sannan ga kuma Maza sun taru.
Maza sun taru. Na'am.
Sannan a gidana an taɓa yin wannan ma a wani biki na tara kowa da kowa. An zo, kowa guri yake zo. An ɗauro aure, an dawo a zanna a shagalin biki, ɗiyar wani ƙanina ta rasu. To wannan ƙalubalen guda biyu ɗin nan, to ba zan taɓa manta da su ba. Saboda abu ne wanda an riga an shirya komai, ana kuma ganin kowa da kowa zai ɓarar da shi, ya wasa shi, a yi abin da ya burge jama'a.
Sai Allah ya kawo nashi.
Sai Allah ya kawo nashi iko, kaga dole a yi haƙuri.
Sama, ya kake yi kake ƙirƙirar waƙa, kaga mutum baka san shi ba, bai san ka ba, baka taɓa ganin shi ba, bai taɓa ganin ka ba? Na kalli wasannin ka da yawa, Sama, kafin in fara wannan aikin, saboda tun muna da san kana zuwa kallon hawan sallah Katsina, kuma na san gwani ne kai a waƙa. Wace hanya kake bi ka shirya wa mutum waƙa kawai da ka gan shi ba tare da ka san shi ba?
To,
Ko gado ne ke?
Ita wannan waƙa, idan za ka tsare ni ni kaɗai ba komon nan rataye, ban iya yin ta.
La haula wala quwwata illa billah.
Amma da an ce ma an haɗa fili, na ɗauki komon nan na rataya, to waƙa ta zo.
La haula wala.
In na aje, dan akwai waƙar da zan yi ta, in na tafi sai dai in ji ta ko a waya ko a wani abu, amma na manta da ita.
Kuma kila a lokacin ma kai in aka ce ka maido ta, ka shirya da ka shirya wannan zai zama aiki in ba
Na manta da ita, amma in kuma aka tuna min ita kuma zan ci gaba in yi ta yadda waccan take zan yi ta.
Ka ce wai wani ya yi kirari cikin waɗanda muka kawo masu kallo, ya ka ce wai ya ce, "Sama, kiɗin daji kake ko kiɗin faɗa kake?" Ka ce wai su daji su je daji, kai dai a baka da kiɗin nan. To Sama, me yasa baka zuwa daji kai?
Ah, to ai daji maza ke zuwa.
To kai mace ne?
Ni ɗin matarsu ce. Abin da ya sanya idan na ce zan je daji ko kuma in ce ina zuwa daji, ai kaga da ni da su An zama ɗaya.
an zama ɗaya.
Dan daji sun san ina zuwa, ina bin su in je daji, ina bin su tun Sarkin Dawa Alhaji Surajo marigayi, Allah ji kanshi, da duk wani, har shi mai gida wannan ya san ina zuwa. Ni ma din wani sa'in yanzu in ta kwaci da ka san mace ma in ta ga za a kwari mijinta fa da gaske take kuma ta yi.
Sama, wai an ce wai wani makaɗin komo ya ce wai in aka je daji wai ƙahon gaba tashi ce, ƙashin baya nashi ne, kunkuru nashi ne. Shi wai duk ya haɗa abubuwan ya to shi shikenan. To shi wanda ya je dajin kawai wahala yayi kenan.
To dama ita mace ba tana gida ba ma miji zai je yo wahala ya zo ƙarshe a haɗa abincin bai ci ba, ta cinye shi.
Masu kallo, Sama Mai Komo kenan na 'Yan Ɗakan Dutsen Ma. Sama Mai Komo, zaka iya tuna wacce waƙa ka fara yi a farko lokacin da aka 'yanta ka aka kila na san ka taɓa yin kiɗan caki kafin ka fara riƙe komo. Kana iya tuna waƙar farko kilo da ka fara ƙirƙira da kanka, wannan waƙar Sama ce shi ya ƙirƙire ta da kanshi?
To ni dai a kiɗan komo ban taɓa yin kiɗan caki ba.
Baka taɓa yin kiɗan caki ba. Kai tsaye ka tafi a komo?
Kai tsaye, ni dama dare ina tashi a komo na fara kai tsaye. Kuma ina ga babana ma bai san sadda na iya komo ba.
La haula wala quwwata.
Saboda lokacin nan shi abin da yake so in yi karatu. To sanda na tafi karatun, tun sanda aka yi min shayi na iya komo.
La haula wala quwwata.
Farkon komo na kuma ni ba fatar gada ko na mine ne ba. Ɓera wannan naka shi na ɗinka ɗan ƙaramin komo, ina sa shi aljihu ina tafiya hira.
Ɓeran gida ko ɓeran?
Ɓera na gida.
La ilaha illallah.
Nake gaya ma, ba zan manta da wannan ba, saboda in ya ganni faɗa yake man, ya ga shi basira ta yana son ta ga karatu. To kuma ba nan Allah ya nufa ba.
Ga inda Allah ya ji abincin.
To da na ajiye na tafi, sanda na ce karatu na ma iya komo. Na je na yi makaranta Jigawa shekara 2, na koma na dawo, na je Gombe can shekara 2, na dawo, na je Funtuwa na dawo. So da yake dai Allah ya riga ya sanya akwai abinci ga koma. Da ya ga dai na yi karatu ya ce, "To wane, ka yi karatu abin da na sa ka? To saboda haka ka je ka ci gaba da wannan sana'a, Allah ya tsare."
Akwai albarka.
Ya ce na gode, ya yi min addu'a, ya yi min addu'a, ya ce in Allah da zan ƙare lafiya, amma in daina rama sharri, amma in nemi abin kare sharri, amma in daina rama sharri, saboda duk mai rama sharri yana iya dawo mishi, ko mai yin sharri. Amma ka nemi abin kare sharri, in mutum ya yi sharrin shi kanshi, ko a lahira baka da zunubi.
Sama, tunda an sani cewa kana ɗaya daga cikin shahararrun masu komo na nan area tamu ta Katsina, kuma wani lokaci zai iya kamawa bukukuwa su rincaɓe, ga bikin gidan wane, ga bikin gidan wane, ga bikin gidan wane, kuma wanan nan da wanan nan da wanan nan duk kana jin kunyar su. Ya kake yi ka samu ka iya ana wani ana maka wata shaida ku makaɗa, kowane irin kiɗi in dai na maza ne, sai an tara maza sai makaɗi ya ƙi zuwa. Ya kake yi ka wanke kanka daga irin waɗannan al'amuran?
To shi ma yanzu wannan ƙaura an yi mai wannan laifin. Yau ma na wani muka tsallako muka zo muka wanke nashi saboda an mai irin shi. Abin da ya sanya kau kiɗan ne yake zama lokaci ɗaya. Idan za a yi wasa wannan a ce an yi da safe.
Wannan a yi da azahar, wannan a yi da daddare, duk zan iya.
Ka yini guda kana aikin?
Zan iya. Ko ranar Asabar kenan, ranar Litinin kenan muka zo Rijiya Mai Siminti. Da muka tashi magariba, isha'i, muka tashi muka koma Sabon Garin Goje. Da muka je can ƙarfe 12 saura muka fara wasa.
Na dare?
Na dare, amma sai 3:30 muka tashi muka koma.
Na dare.
Wani shekarai da muka tashi kuma gari ya waye muka tafi wani wajen. To yanzu a nan ma nan ɗin nan wani wurin muka tsallako saboda mu wanke wannan laifin. To gobe ma akwai inda ake jiran mu nan tun da safe. Ɗan Takiri can in ka fita Kuki.
Masu kallo, Jamilu Boshe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da Sama Mai Komo. Na san kuna nan kun tsagu cewa to wai Sama za a sa shi kaɗa komon nan koko dai, amma ya kamata ko minti 5 in baku ko minti 3 Sama ya kaɗa komon nan ku ji. Sama, ga ka ga masu kallo. Yan ciki na ga sun yi bacci, amma yan ciki ya kamata ko yawwa, to tunda yan ciki na ji Sama, ko babu lasifika ya kamata a san cewa tare da Sama Mai Komo.
Ba matsala wannan.
Yawwa, to bismillah.
Jamilu ɗan autan mahalba.
A'a dai. Sama Mai Komo, ga ka ga yan ciki. Masu kallo, so ku biyo mu dan jin abin da Sama Mai Komo zai ce. Kamar da kuke gani dai, ga mu tare da shi.
Ga tarin Allah, sori tozon gona, inda ke hatsi ka danne, ta mutsa koma samu, rabon wani ya zanna mu. Nishi kukan gato, wa ka haɗu wa ka tashi. Allah wani idanun mota, tana gani ta faɗa rami. Ku je ku yi batan aiki, banza ba ta rogo, shi buga zane shi, nama da ƙasa yake nama, gwamma ban haka ko ba daɗi. Faru ba ta alewa, zaren gane mai ciwon zuka, jagaɗi ya saka gwanda. Ɗan yaro ta gida ce, idan ya je dawa ya zan nama. Da ka ji ga wani dalili, in ka ji burtu an sha nama. Gano bai kai gayya ba, wallahi sai da hannun manya. Ila gida ya saba, ba a yi ni don noma ba, koko don ɗaukar taki. Ni waƙa tauce, ba gida ba ko da daji, maza a gida in bi ku, dajin ma in bi ku, wa yaro wa baban shi, wa malamin da ke mai aiki, yaro bai kai gayya ba. Da ka ji ana gawa ne, wani ne bai zo ba, ka ji ana labari da ‘yan kaji na yawo, tabbata shaho bai zo ba, idan ya zo kusa dole su wace. Ba su ba, amma in nai tasu, to har ma babansu.
Masu kallo, Sama Mai Komo kenan na 'Yan Ɗakan Dutsin-Ma, hakimin ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, Honorable da Dutsin-Ma, Honorable da Dutsin-Ma. Ina fata idan aka yi wannan takara za mu gaito Sama ya zo ya caccashe. Tunda Honorable, na san dai kana son sabgan nan ƙwarai da gaske. Sama, ni fa akwai aikin da nake so in saka, ban sani ba ko za ka iya.
To mu jarraba mu gani.
Akwai wani mai gidana kuma amini na kuma yayana, ina jin shi a zuciyata kamar uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Mahalbi ne, yana ƙasar Germany.
To.
Ba na so in kama sunan shi, kana iya mashi waƙa?
Eh.
To kai mashi waƙa, amma ba zan haɗi sunan shi ba. Kawai dai kai mashi waƙa, yana ƙasar Germany.
Shi dogo ne ko gajere ne?
In miƙe ya tsauna. Yadda ka ganni haka yake. Amma ko da dai ya yi tsawo da kaɗan. Da Allah sama ka taimaka, ko ai ɗan sakan sakan ne ka waƙe man shi.
Kiɗa ya koma waje.
Zamani.
Ku ɗauka a cikin Jamani, da na je Jamani akwai Baushi. Ɗan ƙwarai ya tai Jamani.
Gaskiya ne. Ba wai ba ne wannan.
Abokai nai nan ya ba su da ya koma Jamani. Can ma akwai abokan shi. Kura da ba wahidin da ta duba. Faɗa karnai ba za su kau da kura ba. Kura ina kare. Gwanin wani ya sha wuya, gwani na bai sha ta ba. To ba kama suna Baushi ɗan Jamani. Shi Baushi ba kama suna, suna ne bai faɗo, abin da ya sa bai faɗo. Ba ya sa reni, ba ya sa rashin kunya.
Gaskiya ne.
Ba ya sa reni, ba ya sa rashin kunya ko kaɗan. In kai ni gaban ka zai tattaka ka har ya doke ka. Ka bani gada Jamani.
To ga wannan sama.
To duba yawan kuɗi irin namu ne. Rana da na gan shi din na gan shi na gaisa da shi. In mun gaisa da shi, in ya zo Najeriya ya bani na Najeriya. In ya koma Jamani ya bani kuɗin Jamani. Daga da Jamani.
Sama, sama mai komo. Sama mai komo, lamarinka akwai ban mamaki. Amma ka san mai ta'alimi yana wata kalma yana cewa wai likulli ila shawil ula harakatu, amma walakin azizu fir rijali sabatu. Cikin maganganun ka can baya ka yi wasu maganganu, ka ce wai idan shaho ya zo, yan kaji za su tahi.
To ai sun san.
Bari in fassara maka wancan baitin. Yana cewa wai fagen ɗaukaka kowa na so a ce shi wane ne, amma ba kuma kamar wanan ke wane ba, ba abin da ke ma maza wahala ba sai tabbata.
Gaskiya ne.
Shine likulli ila sha ila harakata, amma walakin azizu fir rijali sabatu. Wato abin da ya ban mamaki sama, ka san shi mawaƙi wanda ba rubuta waƙa yake ba, kawai baiwa ce daga Allah.
Gaskiya ne.
Take yanke take zuwa. Yan sama tun da an yi haka, kada mu tuya mu manta da albasa.
To.
Bara kai ƙasa mai tsarki.
Na gane.
Garin su manzon Allah.
Haka ne.
Saudiya kenan. Akwai baba, akwai yan uwa da suka zo daga wannan, daga Kano ko? Wakilan Alhaji Abdulhadi ta Mado. Shi dan Bacirawa ne. Shi ma mafarauci ne. Amma fa shi mun yi mu bashi bindiga ya kiya, shi dai a bashi da karnukan shi da kere. Ban sani ba ko akwai abin da zaka ce mai Alhaji Abdulhadi ta Mado?
Alhaji Abdulhadi ta Mado. Shi Baushin ne daga Makka yake ko?
Shi ba Baushi ba ne, muna dai son mu bashi bindiga.
To.
Mafarauci ne amma na kere, amma yanzu haka yana ƙasar Saudiya yana kallon ka, ba mu san ko akwai saƙon da zaka tura ba. To ga mu ga ka ga masu caki. Alhaji Abdulhadi ta Mado.
Alhaji Abdulhadi yana gaba mai tsarki. Idan ka ce mashi ga kura nan, kaga baya gudu ko kallo. Shi fagen yaƙi ya yi girma. Gaba yaro dan nema kar a ji maka rauni banza. Gafara yaro, ga manya sun iso, magana ta girma. Yunwa ba a ba shi rubutu, ba a mashi ɓarzai gero. Sannu Audu da sai kallo. Daji ba a yi ma shinge. Mace ma yaro kauce giwa ka sake yanzu an yanzu ta zo ta kare ma hannu. Gaba yaro ɗan nema bai zuwa daji sai ƙarya, yaro sai kuri. To Saudiya can zanje, Amma in zan je can can, a nan na aje komo na, sai mu yi sallah can can can.
Saboda me baka zuwa da shi Saudiya?
Ɗakin Allah ai na kallo na. Ban zuwa waƙa can, ni dai za ni je sallah dai kasa.
Wasu kallo sama mai koma ji tsoro, ya ce ba zai je gaban ɗakin Allah da komo ba, wai zai je ɗakin Allah ya roƙi Allah wai ya buwaye masu komo.
Yawwa.
To Alhaji Abdullahi Tamado, ga saƙon Sama Mai Komo. Na san dai in Allah ya so da an ji daɗin wannan saƙo, ko ban sani ba, shi ma Sama Mai Komo na san zai ji saƙo. Sama Mai Komo, Sama Mai Komo, gaskiya Sama Mai Komo, ƙyale kai kamata in yi, saboda in ka san an ce idan ta yi daga daga na ƙure zai sha kashi. Akwai inda nake gudun ka taɓa kaka zana kwartsa ihu. Kuma tunda Allah ya ro asiri na, to a haka asiri na ta ya arhe. Akwai abu na ƙarshe, Sama Mai Komo, akwai wani babana ne shi kuma gaskiya shi ma bai so a haɗi sunan shi, amma shi kuma na Abrikos. Ka san mota ta mu ta tahi sama.
Haka nake so.
Ga haka ma za ka tahi. Me za ka ce ma wannan dattijo na Abrikos? Shi ma mahalibi ne, yana Abrikos, yana kallon ka yanzu haka. Wa abin da ya bashi mamaki, baba ya ce wai gona ko tana dabe dubu a kai mata taki. Na ce, "Baba, wai me yake ni?" Baba ya ce, "To ai in ba ka kai takin ba, wai wanda yake da kuya 30 sai ya hika abinci." Amma dai ga ka ga babanmu na Abrikos.
Da ganin giwa ka san kura in na kare, in ya so ya so, in ma ya ƙi tilas ne ya bi. A ɗauko jirgi don mu hau ƙoli ƙoli mu taimu dai da shi, mu shawo ilka can da can. Yanzu abu can zan nufa, waƙa ta za ta je, to ni ma za ni je, to kuma za ku je, maroƙa kuma duk da ku, ‘'yan ciki ma duk da ku, mu shaƙa can Arbikwas. To Arbikwas zan je biki. Da akwai bashi na ni a can, ya kama gada, kama mazo da giwa duk da gabe, kuma har ya kama diyar gada. Yanzu Abirkwar in dai na je a kama gada da rai, kaga a zo a ban shi baushin namu ne, tun da dai na ƙasanmu ne, ba na ƙasanmu ne, uban gidanmu ne, tun da ya yi mana kyauta dandanan akan iska ma za ya yi. Ɗan lambobi za ya turo kawai, Allah ya zo garan sai in ga kuɗin mu ta kan zuba.
Jamilu Boshe suna na ɗan autan malama na garin Katsina. Idan yanzu kula da bamu a Jamilun Kulu TV, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa insha Allah. Sama ya komo ƙyale ka zan yi haka nan. Ina maka godiya da fata alkhairi. Na san in za a kwana sama ba za ka gaji ba.
A gaskiya ba.
To sama mu ne maka fatan alkhairi. Wannan basira muna fata Ubangiji Allah ya ƙara maka ita.
Na gode.
Akwai kiɗan da nake so ka rihe da shi.
To ba damuwa.
Akwai wanda ban so ka yi, akwai kuma wanda nake so ka yi. Wanda ban so ka yin, lallai ilahi in ba gama shirin nan zan ga maka kowane kiɗi ne. Wata rana an ma haɗu wuri ka yi.
Da ya lafiya lau.
Yawwa, amma shi wannan kiɗan, wannan channel ɗin namu, kaga sunan shi Jamilun Kulu TV.
Na gan shi.
To ban san ko akwai abin da zaka ce ma channel ɗin nan namu ba.
Kaman da sha alabaka mai ganin duniya ko Uma TV ya kama kallo. A Najeriya ko Nijar ko ƙasar waje, in ka duba idan kana son kallo, to ka samu yar tibinka, to kunna gidanka kai da iyali, ko hawan jini bai san ba.
Wannan gaskiya ne.
Kai mai hawan jini ko ciwo, kunna mata sha albarka.
Lalubo tasha albarka ka kama kallo yanzu hawan jinin ka ya sabke ka zan a daidai. Duk mai kallon ka baya ba zama ɗan iska, mai kallon ku bai zama tantiri. Kullum ilimi yake ƙarawa, ga mai ƙaruwa da ikon Allah. Yaro ba za ya kai gayya ba. Yaushe za ka kai ni a TV na zo ka komo?
Masu kallo, a ƙarshe, wa radda Allahu allazina kafaru bi ghazihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Sama, mune maka fatan alkhairi.
Na gode.
Mun kuma gode da wannan dama da ka bamu, da fatan in Allah ya haɗa mu tsakar hoge wata rana, insha Allahu za ka ƙara ba mu haɗin kai irin haka.
To, Allah shi ba da sa'a, kuma na gode.
To amin saboda annabi. To mun.